La ga mai Fatima. La ga mai Fatima. La ga mai Fatima. Jikan ta daidai, ai jinin ta daidai, kuma tsatsan ta daidai. Kai. Ɗan gidanta ne, mai yabanta ne, kuma tsatsanta ne, ai jinin ta ne. Ba zan tozarta ba, dan na riƙe Fatima. Ba na wulaƙanta ba, dan na riƙe Fatima. Allah ya yi mini baiwa ba alfahari ba, wani in yayi rawa duka zai ci. Wani in yayi rawa gaya musu duka zai ci, kuma ana ta ƙunshi. Wani ko yayi rawa a ba shi kuɗi.
Can banza. Ku me yasa kuke irin wannan abu na ɗin ne? Idan mu ba mu tsare ku samari mun ce muna son ku ba, uwa ku ce za ku ce za ta
Ku saurara duniyar ɗan.
Mu har a gaya mana wani stardom, stardom ɗin banza, stardom ɗin macen Kannywood ma wace irin stardom ce da har ma za a gaya mana stardom. Yau ina Fati Muhammad, ina Halima Adam Yaya, ina manya-manyan waɗanda suka yi tashe irin su Fati Bararoji da sauransu. Stardom ɗin banza ma, stardom ɗin wofi. Ai stardom tana gurin namiji a industry. Na rantse da girman zatin Allah, duk wadda ta ƙara birthday ba zan yi posting ɗinta ba. Wallahi ba zan yi posting ɗinta ba. Mu za ku riƙa raina hankali, kun mai da mu ɗan iska shashashu, ba mu san abin da muke ba. Stardom ɗin mace ma industry, stardom ɗin iska.
Baka san me son ka ba wani sa'in sai an haura an hauro ya gane ashe masoyinka ne, wani kuma sai ana zaman lafiyan ana mutuncin ashe makiyinka ne baka sani ba. Yasa aka ce ba ƙwarya bace bare a kwankwasa, ka san masoyinka ko makiyinka. He abu ya same ka na daɗi ko rashin daɗi zaka san masoyinka, zaka san makiyinka. Allah ka ƙara mana masoya, makiyanmu kuma Allah ya tsine musu albarka.
Kai Daddy, yau dai ka dawo da fara'a.
Ai ko da yana ango bai irin wannan ba.
Kwarai ko, na dole ne.
Mai girma gwamna ya naɗa ni SA, za a kai iyalina dukan ku Makka, sannan da albashin miliyan 5 duk wata.
Ai ko da mun taɓa.
Amma ya ce sai na auri ɗiyar shi ko kuma a koran aikin.
Ko da tsohuwar shi zai haɗu ka aro, Daddy.
Ai ko ƴar aiki ba za a kawo nan gidan ba, ƙara su kore ka ba fansho ba gratuity.
Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen.